Ɗan daba mai adda ya ƙara farashi.
To.
Ya ce bom zai zo da shi yanzu.
Subhanallah.
Eh, ba magana adda ba ce, ɗan daba mai adda.
Subhanallah.
Eh, ya yi ƙarin bayani.
Ya samu suna.
Eh, ɗan daba mai adda. Bari ka ji ƙarin bayanin dai.
Wasalin sa fa ba dan nan garin da ake dangana su zuwa garin shi fa masu suka a zuwa yayi. Ni ina zargi ma ba sayi ne daga Bauchi. Ina fata an fahimta, don dan Bauchi ne asalinsa, ba dan Katsina ba ne. Yana wa'azinsa na turmi ya samu kwangilan nan, shi kenan ya zauna a ɗaki, dan iska yana turo karere, yana cin mutuncin Annabi. Wannan gidan ya kamata a babbaka shi ne wallahi. Fa kharra alaihim saqaf gana a wurin, sai dai ga kawai gini ya ruguzo da wuta kawai a kansa. Wannan shine abin da ya kamata. Allah maɗaukaki ya kyauta. Ana hanya wallahi, wai a juri zuwa rafi da ɗan tulu, wallahi wata rana zai tashi. Mu je dai zuwa, Allah ya kyauta.
Ɗan daba mai adda. Ka san su in dai kazafi ne. Kaga yanzu wani abu, wani shirme da yake cewa yake, ai da yake cewa Katsina yake, ƙarya yake, wai ita Katsina shi ya ɗauka masa suka nan Katsina ne. Eh, cewa wannan garin da ake danganta shi masu suka ba masu suka yake ba, ba ɗan Katsina ba ne, ɗan can wajen Bauchi ne. To kai duniya shi ya ɗauka ita Katsina, ya ɗauka ita masussukan a nan Katsina take. Ina fata an gane.
Haka yake.
Ka san su akwai yanke hukunci cikin jahilci. To yanzu ɗan daba mai adda, tambayar da zan yi maka shine, yanzu kun yadda ba wani abu da zai yi maku aiki kenan yanzu sai dai tashin hankali kenan? Yanzu kun wasa ma magana adda, kun wasa magana komai, yanzu magana ce ta bom. Ana zanne sai dai ku ji kun ruguzo da wuri.
Hada aya.
Kuma alaramma, ban taɓa ganin abun kunya irin wannan abun ba. Shi yanzu ku da kuke cewa kuna da hujja, kuna da dalilai, yanzu kun yadda da hujja ku da dalilai kwata-kwata ba za su yi maku aiki ba kenan sai ta'addanci.
Gaskiya ne.
Kuma alaramma, wani abun mamaki, yanzu irin wannan maganganun da suke faɗi na cewa tuntuni, kaga wanda ya zo ya ce a nemo bindiga ya zo ya faɗa, wannan ya zo ya ce a nemi adda, yanzu ya dawo kan magana bom. Yanzu ka kaddara wannan abun in ni ne na faɗi, na ce ya kamata mu nemo bom ko ya kamata mu nemo adda ko mu nemo bindiga irin yadda suka faɗi, don Allah yanzu wannan magana in ni na faɗe ta a kansu, ya kuke tsammani ƙasar nan za ta ɗauka?
Ba kaɗan ba. Ba kaɗan ba.
Ta ko ina za ka ga sun sa kyamara suna ta bayani akai, suna cewa mutumin nan dama mun gaya muku ɗan ta'adda ne, gaya nan zai tada hankali, ya ce zai nemo ba ma ba. To yanzu gashi su ke faɗin za su kawo mana bom, za su kawo mana adda, za su zo wani mu da bindiga, za su kore mu daga gari. Su kuma da yake yan gata ne, sai su faɗi kawai hankali kwance, cikin su ba wani mai hankalin da zai ce haka bai dace ba.
Ƙwarai ko, hada dattijo mai cewa suna ɗaukan mataki.
Eh, hada tsoho ɗan shekara sama da 70, shi zai zo yana tura su ma yana cewa mataki suke ɗauka, da aka ji sun yi shiru suna iyaka ƙoƙarin su. Kaga ba babba ba yaro.
Ƙwarai ko.
Kuma shi ma yanzu wannan da aka kunna ciki baka je yayi zagi ba?
Hada zagi.
To shi ma wannan tsohon baka je yayi zagi ba?
Ƙwarai ko.
Dukkan su ba wanda ba za ka je ya kurmusa zagi ba.
Ƙwarai ko.
Dan da ba mai adda.
Suna ya tabbata.
Allah shi kare mu. To yanzu alaramma, don Allah yanzu ya za ka zo wurin wannan neman tarbiyya kawai ka ce kai kana neman tarbiyya, ka san addini, ka san zaman lafiya, ka san ci gaban ƙasa, ya za ka zo cikin irin masu wannan halin?
Babu.
Masu zagi, masu ta'addanci, ka ce wurinsu za ka koyi wani abu na arziki?
Wai abin da ya fito ma kenan.
Eh, wannan iya abin da ya fito. Kuma Allah na gaya maka duk wanda ka san dan ta'adda ne, wa ma tukhfi suduruhum Akbaru.
akbar.
Duk abin da suka ɓoye ɗin nan cikin ransu, Allah ya ce yahi wanda suka hiddo girma.
Haka yake.
Kalmomi ne kawai na ta'addanci, kowane lokaci suke hitowa daga cikin bakinsu. Kuma ina tabbatar maka in mu muka ambaci irin wannan kalmai, wallahi sai ka yi mamaki, sai ka ji ƙasar nan kamar ta tsage.
Wannan gaskiya ne.
Shi yasa muke so mu ci gaba da haka da ku, ku ci gaba da kalmomin ku na ta'addanci, ku faɗi duk abin da kuke son faɗi, mu kuma da hujja za mu rusa ku. Kuma duk abin da kuka yi niyyar kullawa, wallahi duk sadda kuka shirya shi, kullama auqadu naran lil harbi Duk barazanar da ka san an yi wa manzon Allah, an gama wannan abin sai da ya gama isar da saƙon Allah, to littafin da annabin ya zo da shi, shi muka ɗauko.
adafa Allah, wannan gaskiya ne. Insha Allah.
Kariyan nan da Allah ya wa annabi, wallahi zai mana ita.
Insha Allah.
Wallahu ya'simuka minan nas.
Insha Allah.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون.
لعبادنا المرسلين. نعم. Insha Allah.
Duk abin da za ku yi, wallahi sai Allah ya ba mu nasara. Yadda Allah ya ba annabi kariya ya isar da Qur'ani, to haka mu ma wannan alqur'anin sai ya rusa duk wata ƙarya da kuka tsara. Yanzu da yake cewa bom ɗin nan, a sa bom, a sa adda, Abin da yake so ya ba kariya shine littafin mutum da Bukhari ya yi ma annabi ƙarya, Muslim ya yi ma annabi ƙarya, shine har sun zama kishiyoyin littafin Allah, Qur'ani.
Ya abu kenan.
Dan haka yanzu shi mai karanta Qur'ani gara a sa mai bom ya mutu, mai karanta Bukhari ya ci gaba da karantawa.
Gare ko manufar kenan.
Har abin ya zama kishiya, har ta kai ga a kashe wanda ya karanta littafin Allah. Shi sa Allah ya hana, ya ce kaɗai mai kishiya, saboda in aka yi kishiyan yau da kullum sai kun fifita ta fiye da littafin Allah.
Gaskiya ne.
Allah shi kare mu.
Amin.
Dan da ba mai adda. Ta alramma.
Alhaji.
Bari mu gangara Wurin masu tambayoyi.
Wajen masu tambayoyi. Wannan ya samu sunan shi.